Yafe masa amma afuwa, shikenan ya shiga aljanna, wannan kuma ya shiga wuta. Ya ce a shari'ar duniya ba za a yi wannan ba, balle Allah da baya zalunci. Ya ce misali yanzu mu haɗu da Abu Lahabin, Allah ya tsare mu, ɗan maulidi a wuta, sai mu ce kai mun ga Litinin ana yi ma sauƙi, to ya aka yi? Zai ce ai maulidi. Mu kuma sai mu ce to mu ya za mu yi maulidi kuma mu mu zo nan? Kaga ai ba adalci ke. Shi ne ya faɗa duk gari. To amma malamai sun ce in fa an kalli maulidin da ya da idan basira, za a ga maulidi ne na ƙabilanci. Shi kawai matar ɗan uwansa ta haihu, sun ƙara yawa, za su yaƙi, bai san wa aka haifa ba, wallahi bai sani ba. To ina kai ga musulmi mai sallah, mai salati, mai bin Allah Tabaraka wa Ta'ala iya ƙarfi, kai tsaye a ce kuma wai in ji wasu masu faɗa bid'ar da suke kai mu aga da matsala babba a wurin wacce take wato ko su fahimta ba, ko kuma ma mas'ala ce banda abinsu, mas'ala ce ikhtilafiyya. Ita mas'ala wacce take ikhtilafiyya, wacce take an yi saɓani, an ce ikhtilafiyya, malami kaza ya fahimta, malami kaza ya fahimta. A malamai bijima-bijima, manya-manyan malamai, gingima-gingima na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Hujjatul Islam Al'imamu Ghazali da manya-manyan gawurtattu suna maulidi, sun ce a yi, har sun yi rubutu a kai. Wasu daga cikin malamai kuma suna ga ba za a yi ba. To kaga a taƙaice sunan abin ikhtilafi. To a adalci na shari'ar musulunci, duk abu da yake ikhtilafi ne da saɓani a cikinsa, to ai duk wanda kai shi kenan. Ba zan ce dole sai ka zo maulidi ba, kai da ba za ka yi ba, ba zan ce dole sai ka ci da dukiyarka a maulidi ba, kuma ba so kake ka ba, ba zan ce. Kowa ya fahimta sa. In ba dan haka ba, ya za a yi a samu mazhabar Imamu Malik, a samu ta Imamu Shafi'i, a samu ta Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbali, mazahibul arba'a muttafaqa alaiha nan, ya za a yi a same ta? Kaga kenan in an ce mas'ala ikhtilafiyya ce, a kenan ba rigima. Amma ga mutum mai adalci, wanda yake mai insafi, wanda ya san abin da ya kamata, ba zai yi a ce kowa da kowa sai ya haɗa a fahimta ɗaya ba, wallahi a wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kan abin ne shi sahabbai sun fara ikhtilafi, sun fara ƙara wa juna ilimi. Shin ma a ina za a binne shi? Ya ya kamata a binne shi? Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, tun sannan suka fara. To idan za su yi ikhtilafi, ya mu ba za mu yi. Shi yasa in mutum da gaske shi ɗalibi ne na ilimi ko malami ne na ilimi, ya kamata ya ƙyale mai maulidi haka, ya ƙyale shi, ya je ya nasa harka. Sannan a gurguje, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, malam ya nuna cewa ko malamai da yawa, musamman shi Shehu Alawi, littafinsa na duba Almaliki akan wannan kissar, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fa daraja Annabi da yawa, suna girmama shi, suna ganin darajarsa, musamman da wani bawan Allah Sayyidina Zaidu bin Dathnata da aka yi shi, wanda su Abu Sufyanu kafin su musulunta suka kama shi, suka ɗaure shi a matsayinsa na sahabi za su kashe shi. Sai Sayyidina Abu Sufyanu, tun da ya musulunta daga baya, amma a lokacin bai musulunta ba, sai yake cewa ya Zaid, yake tambayarsa, Zaid, da Allah yanzu ka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yana gidansa, yana gida can a kwance, iyalinsa, yana hutawa, kai ko ga ka a kansa za mu kashe. Yanzu da Allah a ce kai ka koma gida, shi Annabi ya zama nan shi muka kama, ya ra'ayinka, me za ka ce? Sai ce ai yanzu Annabi a inda yake a gidan Allah, aya ta karce shi ko ya sartse da wani abu, ya ce wallahi gwara mu mutu, gwara ku kashe. Kaji waɗanda suka san darajar Annabi, suka san kimarsa, suka san girmansa. Abu Sufyan ya faɗi kalmar da tarihi baya manta.
Yake cewa ma ra'aytu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Yace wallahi shi tunda Allah ya halicce shi bai taɓa ganin mutane waɗanda suke son mutum kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke son sa, suke bin sa. Kaga kenan ba mu ji tarihin Annabi ba kawai sallallahu alaihi wasallama, a'a, mu ba da ranmu da kanmu a kansa gaba ɗaya. Sannan a gurguje, lokaci ya riga ya gabato ya yi, a mas'ala ta gaba da na so mu ɗan tattauna shine a taƙaice muhimmin abu da ya faru a Maka. Duka malaman tarihi abin da suke cewa shine Annabi yana kira ne zuwa tauhidi, shine mafi saƙon kawai, a daina kiran Lata wal Uzza wa Manata thalithatal ukhra nan duk a rabu da su, a dawo zallan bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato a bi shi shi kaɗai, a aje duk wani gairu da gairiya a gefe, a kama tauhidin Allah zalla. To kuma da yawa daga sahabbai sun karɓa sun shiga, amma da matsala da ta faru a Maka ta ɗan sa su tuntuɓe kaɗan, ita ce matsalar Isra'i da Mi'raji. Da yawa sai aka samu wasu daga cikin sahabbai, zan faɗi sunan mutum ɗaya ala sabilil misal, saboda me? Saboda mu san girman irin aikin da suka sha. Sunansa Adi bin Zalim, Sayyidina Adi bin Zalim. Wannan Adi da ɗansa Zalim, babansa Zalim bin Murra, su ne ainihin masu gadin fatauci da Larabawa suke yi daga Maka zuwa Baitul Maqdis, zuwa Yemen, zuwa Sham, duka ko ina. Sham dama a can Baitul Maqdis a haɗe su suke a lokacin. Su ne masu gadi na ƙarfi. To shi mutum ne da suke ba da bayaninsa mai basira da gaske, mai gane abubuwa da kyau. To sai ya ji Ƙur'ani, ya saurari Annabi, ya ce kai, wallahi abin nan gaskiya ne. Ya tattara hankalinsa ya musulunta. Amma da aka zo aka ce masa ai ga Annabi ya ba ma kira da a daina bautar gunki ba, yau ya ce ya yi tafiya daga Maka zuwa Baitul Maqdis can a dare ɗaya, amma ya je sama dare ɗaya. To sai tsautsayi ya faru, sai ya ridda. Ya ce a'a, hankali dai nasa dai da yake tafiya ta kwanaki ya kai ya dawo, a ce an yi a dare ɗaya, ya ce wannan abun ba zai kama ba. Abin wato matsalar Isra'i ta girgiza sahabbai, kuma ita ce ta ɗaga darajar Sayyidina Abubakar, aka yi sai masa Siddiq, tun da dama can Siddiqin. Shi da ya ji labari, kamar yadda muka sani, ya karɓi abin hannu biyu, ya ce Annabi in caye sama ya je ya yarda. To akasin wannan shine wasu daga cikin sahabban ya je ya yi ta bala'i, ya zauna cikin yan fashi, ya ba inda bai tsinci kansa ba, shi ya kasa gane waye shi. Sai daga baya dai hankalin nasa Allah ya taimake shi, ya ce to mutumin nan ce mun ya fa yana magana da Allah na yadda, to ya Allah mai Allah ba zai iya yi. Kaga sai Allah ya taimake shi, sai ya dawo ya zama wato matsala da aka yi Maka mai girma ita ce wato Isra'i da Mi'raj. To a ƙarshe, ko dab da ƙarshe, ta Madina kuma mun kalle ta, gari ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mahijiratansa inda ya hijira ya zo. Muhimman abubuwa a Madina suna da yawa, amma nuqat ɗin ko abu ɗaya ko biyu. Na farko, Annabi yana zuwa, kamar yadda muka sani, kan ya ce ina gidansa, kan ya ce ina kaza, kan ya ce ina kaza, masallaci ya fara yi. Wannan masallacin nasa shine babban ofishinsa, a nan yake komai, a nan yake gudanar da komai, ya wa'azi, bayani ne, ma addinin gaba ɗaya a nan yi maganarsa gaba ɗayan addini. Da suke cewa a magana ingantacciya daga Annabin sallallahu alaihi wasallama, wata rana a Madina ya tashi ya yi huɗuba bayan sallah asuba, ya yi bayani, ya yi bayani, sai da aka yi azahar. Yana mumbari, ya koma ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, sai la'asar. Ya sauko ya koma ya yi ta wa'azi, ya yi ta bayani, sai magariba ya sauko. Bai ci komai ba, bai sha ba, a ga ya je gida ya ce bari ya ci abinci ba ko ya sha ba.
Suka ce ba abin da yake na shari'a na fitina da zai faru ko na alkhairi da bai faɗa ba, wanda ya sani ya sani, wanda ya manta ya manta, ko wanda ya riƙe ya riƙe, wanda bai riƙe ba bai riƙe ba. A Madina aka yi. Shi yasa na ɗauke shi a nukuɗa kamar ta ƙarshe babba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan duk saƙonsa na ƙarshe na rayuwarsa gaba ɗaya a Madina ya. Kuma Madinan nan a masallacinsa, masallacin nan kafin ya ce ina gida, kafin ya ce ina kaza, kafin ya ce ina kaza, shi ya fara. Sannan da afuwa ga malamai suna kusa kila taliki, na so a ce mun karkare gaba ɗaya da komawarsa Ahmadu. Ya zo a Ahmadu, ya fita a Muhammadu, ya koma a Ahmadu. Wafatinsa sallallahu alaihi wasallama, wata ran ko da lokacinsa ya gabato, ya kira sahabbai a hadisin Imamu Tabarani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama sahabbai suna cewa lokaci da ya matso yana musu bayani, ma'ana yana nuna musu cewa lokacinsa ya matso, lokaci ya yi, yana nuna musu lokaci ya zo. Suke cewa wata ran ya yi huɗuba kamar yadda wannan Imam Bukhari da Muslim Shaikhani sun fitar, cewa Annabi yana huɗuba wata ran a mumbari, sai yake cewa bawa ne daga bayan Allah, wani bawa daga bayan Allah, Allah ya ba shi zaɓi akan duniyan nan da dukkanin arzikinta da alkhairanta da dawwama, da kuma ya koma ga Allah. Sai wannan bawan ya zaɓi abin da yake wurin Allah. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa mun fansaka ya Rasulallahi rayukanmu da na iyayenmu. Sai sahabbai suke cewa kun ga dattijan nan, sannan shekararsa 60 ko yake ce shi Sayyidina Abubakar tsakaninsu da Annabi iya shekarun khilafar da ya yi, iyakan shekarunsa da girman da Annabi ya maki to zai kai 60 a sannan. Sai suke cewa kun ga dattijan nan, Annabi na cewa wani bawan Allah, shi kuma yana cewa muna fansar ranka, iyayenmu da mu da kai. Suka ce wallahi sai gashi abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa haka yake, yadda ya fahimta na ashe wafatin kansa yake. Sai da Aisha take cewa Annabi yana yawan faɗa, yana yawan faɗa ya cewa duk annabi, duk annabi sai Allah ya bashi zaɓi, zama dam a duniya da dukkanin arzikinta ko ka komawa ga Allah. Ba annabin da zai mutu, in ji sai da Aisha, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ba wa Annabi wannan zaɓi. Ta ce shi yasa da lokacinsa ya yi sai ta gane cewa shi ma zaɓi aka ba shi. Hadisin can na Tabarani da nake son mu karkare da shi, kamar dab da dab da rasuwa Annabi wata haka, sai ya kira sahabbai ɗakin sai da Aisha, yake gaya musu, yake musu addu'a, yake gaishe su, yake musu fatan alkhairi, yake gaya musu ya halifantar da Allah a kansu, ma'ana ya ba Allah halifansa a cikinsu. Yake jawo ayar da Allah yake cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da sahabbai suka ji haka sai suka tambaya suka ce ya Rasulallah, lokacin wafatinka yayi? Sai ya ce lokaci ya kusa. Sai suka yi tambayoyi, sai suka ce ya Rasulallah, idan ka rasu waye zai ma wanka? Sai ya ce iyalan gidansa, al-aqrabu fal aqrab, ma'ana su Sayyidina Ali mafi kusanci. Shi sa Sayyidina Ali yake cewa lokacin da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka, sai yake duba irin abin da ake samu a jikin waɗanda sun rasu. Yace sai ya ga bai samu ba, ya gaya mana ne dan karatu, dan kan wani mai tunani wani tunani daga baya. Sai ga ba komai. Ya ce wallahi ka tsarkaka hayyan wa mayyita, da ranka da bayanka. Sai ya ce ga waɗanda za su yi masa mafi kusanci da shi. To suka ce ya Rasulallah, in an maka wanka da me za mu yi ma likafani? Sai ya ce bi thawbi hada, Da rigar nan tawa, ya nuna rigar da yake jinyar da ita ta jikinsa, ya ce da ita, ya ce amma ga zaɓi biyu, in kun ga dama da farar riga kal misiriya ta 'yan Misira ta Masar, ko kuma riga ta Yaman, ta Yaman Yamaniya, farar riga, yadda kuka so, amma rigarsa ya fara ci. Suka ce mun ci. To ya Rasulallah, waye zai maka sallah? Bayan ya ce idan an mun wanka, an mun likafani, sallah kun haɗa ni, to ku aje ni ku fita ɗan wani lokaci. Ya ce mala'ikun Allah su za su fara yin sallah. Akwai Jibrilu ya ambace shi a hadisi, da Israfil da Mika'ilu da mala'ikan mutuwa. Na hudun ya ce da tarin mala'iku su za su fara. Ya ce sannan kuma ahali baiti ne. Wannan hadisin yana nuna girman sharifai fa jama'a, yana nuna daraja da girman Sayyidina Ali. Sannan sai da wato mafi kusanci na iyalansa, sannan kuma mata a cikinsu sharifan in sun gama, ya ce sannan sun ma'antu, sannan ku. Daga nan suka ce waye zai saka a kabari ya rasu? Shine magana ta ƙarshe ko? Nan ma ya ce iyalan gidana al'aqrabu fal'aqrab, mafi kusanci sannan mafi kusanci. To su ne dai waɗanda suka yi wanka kamar yadda ya faɗa, su ne suka yi mallin kafani kamar yadda ya ce, su suka sa shi a kabari kamar yadda ya ce. To a ƙarshen hadisin shine karkarewar gaba ɗaya da saƙon da nake so mu rufe da shi. Annabi ya ce duk bayan ya gama musu wannan wasiya, ya ce duk sahabin da baya nan na rasu cikin sahabbai na ya dawo, ku ce masa ina gaishe shi. Sannan ku gaya wa duk wanda ya yi addini da addini na tun daga ranar nan tawa ta yanzu har zuwa ranar alkiyama. Ma'ana duk mutum da ya zo yanzu a matsayinsa na musulmi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaishe shi. Aga in ya nuna wani abu, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son mu, yana kulawa da mu fiye da yadda mu muke ga muna yi. A lahazarsa ta ƙarshe ta mu yake, bayan a baya can ya tabbata ya yi shauƙin haɗuwa da mu, ya ce da wasu mutane da za su zo za su iya ba da dukiyarsu da rayukansu a kaina ba su ganni ba. Su ne masu maulidi. Mutum ya ɗau dukiyarsa ya yadda ya mutu akan kawai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi yanzu. Wani zai bi ka duk abin da yake da shi a ce maka Annabi in zai samu, amma ba za su samu. Sahabbai suka ce bayan sun tambaya sai wannan bayani. Wata ruwaya a area nan tamu ya nuno ya ce mu ne. Haka a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallama dan mun yi maulidi da shi, mun yi murna da samuwarsa, mun yi murna da haihuwarsa, baya nufin mun masa wata alfarma. Baya ba abin da yake, ba abin da za mu ƙara ko mu rage, balle har mu tsaya mu faɗa ko mu yi wani hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake bin mu bashi, ba mu muke bin sa bashi ba. Kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a Jawahirul Ma'ani, mai yi wa Annabi salati, mai yawaita salati, in ya gama yi miliyoyin salati, sai ya ce hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗan roƙi wani abu. To inda misali da za a yi da shi, Allah ne fa yake masa salati, mala'iku ne, kai wa zai haɗa aikinsa da aikin Allah? Sai ya yarda. To aikin da Allah yake da mala'iku, kai naka me shi? Ai ba komai ba ne. To kenan sai suke cewa, ko yake cewa, inda misali bai wuce mutum ne da gida, babban gida ba, wanda yake ba abin da babu, sai mutum ya zo daga ƙauye ya kawo ɗan tsintsiya wa mai gidan zai yi biki, ya ce ga wannan. A ga ba tsintsiyar yake nufi ba, in ya tashi komawa gida a tana da shi a bashi kuɗin mota da ɗan tsofaffin kaya, shi yake nufi. Ba wani abu da za mu yi wai mu ce mun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alfarma, sai dai mu nuna soyayyar mu da shi iya ƙarfi.
Wannan kwa soyayya ita ce komai, ita ce ƙarshe, baka da wani abu da za ka yi ya wuce haka. Haramun alaihin naru qalbun ahabba. Duk zuciyar da ta so annabi, ta yadda za ta zo ta zauna ta ji tarihin annabi, ta yadda wannan wata an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, ta zo ne dan haka, dan murna da shi da so na annabi sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah za ta dace, za ta dace. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Wanda na daidai da Allah, wanda yake na kuskure yayi yawa da yawa, to daga gare ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.